Daga cikin dalilan da ya sa manzon Allah ya sa aka kashe wayancan mutanen, suna zaginsa. Kaji ɗaya? Sannan sun yi waƙoƙi na cin mutuncinsa. Kaji biyu? Wa yaftariyani alaihi, sun kirkira masa ƙarya abin da bai faɗa ba, sun ce ya faɗa. Wannan dalilin yana cikin dalilan da ya sa aka kashe su. To da mu da ku, duk maganan da ake yi akan maganan takalmin nan, da mu da ku mun yi ittifaki akan manzo Allah bai faɗa ba duka. Ba wani malamin ɗariƙa tun da aka fara magana nan da ya fito ce manzon Allah ya ce takalminsa ya fi kowa. Babu. Sun ce da mu da ku duka mun yi ittifaki akan haka. Wani malami na ɗariƙa ya kira ni daga Maiduguri, ba nan faɗi sunansa ba tunda ba mai haka da shi akan zan faɗi sunansa ba. Ya kira ni ya ce mun abin da ka faɗa haka ne, amma ba ka ɗaga mana kafa akan hidiman ɗariƙa kwata-kwata. Yawa. Har gwandama malamin kun yake faɗa, ya ce har gwandama malamin kun a wasu lokuta yana ganin mutuncin wasu a cikinmu, amma mu ba mu san me muka baka ba, kwata-kwata ba mu da mutunci a idanunka. Yawa, wallahi haka ya gaya mun. Ya ce wannan maganan takalmin abin da ka faɗa gaskiya ne, ba hadisi ba aya, amma dai manzon Allah takalminsa ya fi kowa. Na ce masa eh, wallahi itikadin abin da ke cikin zuciyana, ni ban yadda manzon Allah takalminsa ya fi kowa ba, amma inda za ka kawo min takalmin manzon Allah ka tambaye ni, ni Jamilu, zan ce maka takalmin manzon Allah ya fi ni daraja. Ni inda za ka sa ni ka ajiye ni ka ce wa za ka zaɓa, kanka ko takalmin, wallahi tallahi zan zaɓi takalmin saboda na manzon Allah ne, inda ya tabbata na shi ne. Amma ban yadda ya fi mutanen duniya ba. Me dalili? Saboda manzon Allah bai faɗa ba. Shi ne fa kawai. Sai na ce, sai zai kawo wani maganganu, na ce masa a'a, mun yi karatu a nan, mun tura mene ƙalubale. Ba wani wanda zan saurara a cikin ku. Duk wanda yake da ja akan cewa wannan maganan manzon Allah ya faɗa kuma addinin Annabi Muhammad ne a haka, dan Allah ya fito a cikin malamanku ko ɗalibanku da kuka yarda da su, ya yi mubahala yadda na yi. Idan addinin Annabi Muhammad haka yake, ya ce takalminsa ya fi kowa, kuma akan haka ya kafa addininsa, Allah ya tsine wa mai ƙarya tsakanin mu da ku, kuma Allah ya gwada aya akan mutum. Ni na yi, kuma ku yi daga inda kuke. Amma na ce masa yanzu kai kai, ya ce a ai abin bai kai ga wannan matsayin ba. Wallahi yaki, wallahi yaki yayi. To kuma sai me? Ni fa daga ran da na yi mubahala a nan, wallahi daga ran da na rufe chapter. Wasu malamai daga gefe da suke ƙananan maganganu, shi yasa nake yawan maimaita magana. Amma tun da na yi mubahala a nan, wallahi chapter na riga na rufe ta. Shikenan, ba wani magana bayan wannan. Duk wanda yake ga takalmin manzon Allah ya fi mutanen duniya, kuma magazan Allah haka ya faɗa, kuma addinin Annabi Muhammad haka yake, ya je ya rantse. Idan ba haka ba ne, Allah ya tsine masa, Allah ya gwada aya a kansa, Allah ya tabbatar da mai gaskiya tsakanin mu da shi. Shikenan. Amma kaga abin da kuke ƙoƙarin haddasawa tsakanin magoya baya, kun raba su da asalin addinin Annabi Muhammad. Manzon Allah ya zo ya sa an kashe wani saboda ya masa ƙarya, ko kun ƙirƙiri magana, kun ɗauki maganan jahili mawaƙi, kuna kuma da shi mene addini. Kuma wanda ya fito ya ce ba maganan manzon Allah ba ne, kun cuna shi da jahilai, kuna so ku haɗa shi faɗa da su. To akwai ranar tashin alkiyama. Yawa, akwai ranar yawmu tubla sara'ir, akwai yawmu tagabun, akwai yawmun majmu'un lahun nas, ranar da Allah zai tara mutane duka. Yawa, ranar da Allah zai tara mutanen duniya duka, ranan akwai ranan duk za mu je gaban Allah dukanmu. Yawa, kuma kowa zai je yi bayani. Yawa, to kaji kenan. Sai ya ce wa yaftariyani alaihi, suna kirkira wa manzon Allah ƙarya su jingina masa abin da bai faɗa ba. Yawa, wa yut'inani fihi, suna sukan manzon Allah ma astibqaihi ammatal, wato ainihin asra. Sai ya ce wa qad taqaddama annahu qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gabata ya ce mali wato ainihin uqtalu min bainakum sabran. Manzo Allah ya ce yayi za a yi ku bari ana kashe ni a tsakaninku bisa haƙuri? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce bi kufrika. Oke, a wani ne yake cewa ya ma'ashar Quraishin, ya ku taron Quraishawa, mali uqtalu min bainakum sabran, Yaya za ku yi me na muku za ku kashe ni a tsakaninku? Wato ainihin ba za ku yi haƙuri ba. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa bi kufrika, saboda kafircinka, waftira'ika ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kirkiran ƙarya da kake yi wa manzon Allah, abin da bai faɗa ba ka kirkira ka ce ya faɗa. To wallahi yana cikin dalilan da yasa kuka ga mun saka kaimi akan a bar addinin yadda yake. Kar ku je ku kirkira abin da baya cikin addinin ku sashi. Kirkira wa manzon Allah ƙarya, abin da bai faɗa ba a faɗa a ce ya faɗa. Wannan yana cikin abin da ke bata addini, kuma yana cikin abin da ya sa manzon Allah ya umarni aka kashe wasu. To inda na nan kai da kake ce zaka zo ka neme mu ka kashe mu, in ban da batan basira yana ce wai sai yayi kuɗin mota ko ina sallah a masallaci ne ko muna sallah ne sai ya zo ya kashe mu. To yanzu idan ka zo ka kashe mutum yana sallah, kai kuma ya matsayin ka yake? Kenan ka yadda muna sallah, ka yadda kuma ka ce malamai, ka yadda mu malaman ne muna karantarwa? Gibin da mutum ɗaya ke tarewa a cikinmu, kai kada ka iya tare shi? Eh, za ka iya? Daga farkon rayuwanka lokacin da ka san kai waye zuwa yau, idan aka tambaye ka mutum nawa ka musuluntar, nawa suka amfana a hannunka, mutum nawa suka haddace Qur'ani a wajenka, mutum nawa ne suka haddace hadisai a wajenka, yara nawa ka tarbiyyantar, sabbin musulunta nawa kake ɗaukar nauyinsu, talakawa nawa suke zuwa maka da kuka idan gari ya waye, koke-koken marayu nawa kake kashewa, marayu nawa kake ɗaukar nauyinsu, eh? Nawa kake ɗaukar nauyinsu? To duka wannan mas'uliyan malamai ne. In baka sani baka sani. Yawa, in baka sani baka sani. Me kai kai? Me kai? To abin da nake so in gaya muku shine abin da kuke so ku yi tsantsagwaryen jahilci ne. Yawa, tsantsagwaryen jahilci ne da rashin karatu da wato ainihin fahimtar rayuwa a baibai. Kana tsammanin akwai wanda zaka kashe kai a barka? Kana tsammanin haka? In ma kana mafarki ka farka ƙwarai da gaske. Yawa, in ma kana mafarki ka farka ƙwarai da gaske. Yawa, akwai matsalar da da ka tona ta, wacce idan ka tona ta Allah kaɗai ya san inda za ta tsaya. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Yawa, ka ji tsoron fitina idan ta tashi. Yawa, ba ta samun waɗanda suka yi zalunci su kaɗai. Shi yasa manzo Allah ya ce alfitnatu na'imatu la'ana Allahu man aiqazaha. Fitina da ka ganta tana bacci tamkar wutan daji ne, Allah ya tsine ma wanda ya daga ta. Yawa, muna da ɗalibai a gabanmu a cikin garuruwan da muke koyarwa, muna da ɗalibai a sassa na duniya, muna da ɗalibai a sassan garuruwa daban-daban. Kana tsammanin cewa kawai abu ne mai sauƙi ka zo ka kashe mutum haka kawai ka kama hanya ka tafi abinka? Haka kake tsammani? Wannan rashin hankalin tun da aka fara da awas sunna, yan bid'a su suke yin wannan abu. Malamin sunna idan ya taso, ko matashin malami na Ahlus sunna, za a masa tadidi da kisa, za su ce za su kashe ka. Su waye suke haka? Ko yan bid'an yan dariƙa ko kuma yan shi'a. Yawa, amma a ƙasan nan ba wani malamin sunna da aka taɓa samu wanda ya tura ɗalibansa ya ce ku je ku kashe wani, babu. Ko ɗalibansa su tashi su ce za su yi kaza ma wani, a'a, babu. Babu malamin sunna ne da ake kira suna malaman sunna sanannu irin su Sheikh Jafar, irin su Sheikh Albani Zaria da sauransu, babu. To ku shafa wa kanku ruwan sanyi. Wannan jahilcin shi kuka yi shi a Sakkwato. Yawa, ku shafa wa kanku ruwan sanyi. To saboda haka ya kamata ka sani. Sai suka ce wa ma'alumun anna mujarradal kufri yubihul qatl. Yace sananne ne idan mutum kawai ya zamo kafiri, wannan yana iya halattuwa an je wajen yaƙi a kashe shi. Fa'alima anna al-iftira ala nabi sallallahu alaihi wasallam sababun akhar. Sai aka fahimta kirkiran ƙarya wa manzon Allah shi kuma wani sababi ne na daban da yake jawo mene a kashe mutum. Kaji Wannan bayanin yana nan a cikin mene? As-sarimul maslul ala shatimir rasul. Saboda haka ka shafa akan ka ruwan sanyi. Ƙaryan da kai wa manzon Allah akan takalminsa, shi kanshi hukuncin kisa ne akan ka inda ana shari'a musulunci. Ya kamata ka san wannan. Ba magana da kai akan da ka kashe malaman da suke kara abun ba, saboda mu mun san illan abun. Manzo Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan ya nemi makomansa a wuta. Kuma ka gane inda ana shari'ar musulunci hukuncin kisa ne akan ka, kana kirkiran ƙarya kana ce manzon Allah ne. Yawa, matukan ka sani hukuncin kisa ne akan ka. Yawa, wannan kenan. Soyayyen da kuke kafawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuke ganin wai soyayya ne, wannan ƙarya ce, ba soyayya ba ce. Yawa, jahilci ne wannan abin da kuke yi din. Ya ake soyayyan manzon Allah? Taho cikin littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafin ya tattara, zai yi wuya ka samu littafin da ya tattara wato ainihin yadda ake nuna soyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama from A to Z irin wannan littafin. Mai littafin ya rasu kusan shekara wato ainihin hijira tana da shekara 700 da wato ainihin 72. Kaga yanzu shi ma yana da kusan shekara 800 da wani abu da rasuwa, shi ma kusan ya doshi 1000. To a cikin littafinsa a ɓangaren mujalladi na biyu ya kawo bayani akan fita azimi amrihi, wajen girmama al'amarin manzon Allah ya ake yi, wa wujubi tauqirihi, da kuma ganin wajibcin ganin girma da kiman manzon Allah, wa birrihi, da yi masa biyayya ya ake yi. Duk ya kamata su zauna su karantar da ku ne, ba da kai ake yi ba, amma duk ba su muku ba. Yawa, sai idan an zo ana ba da kariya wa sunnan annabi, ku tashi ku ce mene da ku kashe mutum, ko kuma ku zo ku ɗauki manzon Allah abin da ya faɗa da shi, sai ku zo ku ɗauko sai ku dawo da shi. Yawa, sai ku sa abin a bagire na mene, wai na girmama manzon Allah. Wanda ya taso malami yana yin magana sai a haɗa shi faɗa da jahilai. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suke jin tsoro. Wai fa yanzu ka san abin da yan dariƙa suke so su yi, suna so ne su mai da abin ya zamo haddi ne, red line ne, guideline ne da suka saka cewa baka isa ka yi magana akan manzon Allah idan an yi wani abu na ƙarya da suka kirkiro ba. Kana faɗa sai su ce makiyin annabi ne, sai su haɗa ka da jahilai. Shine yasa malamai suke jin tsoro. Duk kaga manyan malamai sun yi shiru, kowa na tunanin wai me zai je dawo. Na rantse da Allah, da manzon Allah yadda ya karantar da mutane, yadda ya ɗaura mutane akan addinin nan, da na tunani wai me zai je ya dawo, wai zai yi tunanin iyalansa, wai zai yi tunanin a'a za a masa tahdidin kisa, wallahi da mu ba musulmai ba ne yau. Yawa, tama wannan baya cikin lissafin sa. Allah ya ce masa fala allaka tarikun ba'd ma yuha ilayka wa da'iqun bihi sadruka an yaqulu laula unzila alayhi kanzun aw ja'a ma'ahu malak innama anta mundir ko wa likulli qaumin had. Allah madaukakin sarki yake fada, ya ce kada ka ji ya manzon Allah zuciyarka ta yi kunci, ranka ya ɓaci, kaga suna maka abubuwa, sun ce ma mahaukaci, sun ce ma kaza, an ce za a kashe ka, an ce waye, sai ka ɓoye ka ki faɗan wani abu na wahayi. Allah ya ce duk abin da muka gaya maka faɗa, ka faɗa. To bari ku ji, duk abin da za ku yi, na rantse da Allah idan dai abu ya tabbata ba daga bakin manzon Allah yake ba, wallahi sai mun faɗa ba daga bakin manzon Allah yake ba. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. Yawa, wannan kenan. To bari mu ji yadda ake nuna soyayya da girmama shi. Qala Allah ta'ala, ya ce Allah madaukakin sarki ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Duk yana cikin mene? Girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadin Allah madaukakin sarki la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas yake cewa tauqirihi, yake cewa kai wato ainihin tu'azziruhu ay tujilluhu shine mene? Tujilluhu shine mene? Ku girmama shi. Mubari ya ce tu'azziruhu ay tubaligu fi ta'zimihi, ku kai makura wajen sanin girman sa shi manzon Allah. Waƙa wato ainihin wannan shine bayanin da suka yi. Sai suka ce Wato ainihin qala Sahal bin Abdullah ya ce la taqulu qabla an yaqula. Yana cikin girmama manzon Allah, yana cikin ɗaukaka manzon Allah, kar ku faɗa sai abin da ya faɗa. Kaji a ina ya ce takalmin sa fi kowa? Wai da mu da kai dan Allah waye masoyin manzon Allah na ƙwarai? Da mu da kai waye wanda yake tsayuwar daka wajen kare hakkin manzon Allah? Sahal bin Abdullah gashi nan a cikin littafi. Ilimi a littafi ake ɗauka, ba da kai ake yi ba. Sahal bin Abdullah ya ce soyayyar manzon Allah matakin farko shine mene? La taqulu qabla an yaqula. Kar ku faɗa kafin manzon Allah ya faɗa. Ba a gabatuwa wajen faɗan abin da manzon Allah bai faɗa ba. Wannan dalilin ne yasa kuka ga na sa ƙaimi, ido yayi ja akan maganan cewa bai ce takalminsa yafi kowa ba, bai faɗa ba.